Kuskure ne kuma daga ni ne. Kin san ba zan iya zancen nan a media ba, saboda ba yau ba ne, an yi da yawa. So ba ka da dalilin kullum sai ka fahimtar da mutane cewa ga dalili, saboda lokacin da za ka yi auren nan baka shawara da 'yan media ba. So don ka samu matsala a aure ba za ka zo ka yi wa 'yan media bayani ba. Ka bar da kowa da tunaninsa da fahimtarsa. In ka fahimta abin daidai, fine. Idan baka fahimci, ka fahimce shi a baibai, duk ya kai ka ji kai menene ba Hausan ma ya ɓace mu.
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan magana nan ta hira da aka yi da Adam A. Zango, ya mayar wa wato Soja Boy martani, sannan kuma ya yi magana akan aurensa, duba da yanayinsa yadda yake yi, abin yana masa zafi shi ma, kawai dai kaddara ce ta ƙeto masa, kuma babu yadda ka iya, dole ne ka cin mata. Menene ra'ayinku a game da wannan dambarwa da kuma cece-kuce da ke faruwa a kafafen sada zumunta, duba da yanayin yadda mutane suke son gulma da kuma yaɗa jita-jita a kafafen sada zumunta? Adamu A. Zango dai jarumi ne na masana'antar Kannywood. Bari in kunna muku ku ji cikakken tarihinsa da kuma yanayin batu da maganganu da yake yi da gidan TV.
Akwai wani Soja Boy ya fito ya yi bidiyo, ya yi maganganu da dama a kanka har da ɗan zage-zage. To, menene alaƙar ku? Me ya kai ga haka? Me ya haɗa ku? Sai kuma me ya sa ma baka tanka wannan bidiyo ɗin da ya ba?
Babu abin da ya haɗa ni da shi na rigima. Kuskure ne kuma daga ni ne.
Ko daga kai ne?
Yes.
A to ni ma dai ban sani ba.
Ai idan kana yin abu, musamman a ce interview, sai ka kira sunan mutum, ka faɗi wani mummuna abu a kansa, idan ya maida maka da martani ai bai laifi ba. Kuskuren kawai shine ni ban ci mutuncin shi ba, kwatance na yi da shi. Ban zagi, babu zagi ko ɗaya. Ina tsammanin ma a interview ɗin da na yi ban yi minti ɗaya ma ina maganar shi ba.
Kana magana
So ban san cewa jira na yake ba. Already ya riga ya ɗama bama bamai da iguwa iguwa. Na idan na yi crossing ɗin line ɗin shi ko sunan shi na kira, zai min irin wannan cin mutuncin da tozarcin. Tsautsayi kuma ya sa na kira sunan nashi. So bai yi laifi ba, kuskuren shi cin mutuncin da abubuwan da ya faɗa wanda ba ɗabi'a ta bace, ba halayya ta bace, kawai ra'ayinsa ne wannan yadda yake min kallo a zuciyarsa. Kuma na gode wa Allah saboda kin san kana rayuwa da mutane. Za ki ga mutum yana nuna maka soyayya kamar zai mutu, amma ƙarya yake yi. So wata rana zai fasa kanshi, zai buɗe ya nuna maka yadda yake kallon ka a zuciyarsa. Daɗin da na ji kenan, saboda yana iya zuwa, za mu iya haɗuwa da shi, mu zauna ni da shi, yana bani shawarwari.
To kuna da alaƙa dama da baya?
Muna da alaƙa. Ai babu wani abu da ya taɓa haɗa na rigima tsakanin da shi. Rayuwa ce kuma shawara, duk sanda za mu haɗu da shi zai zauna da ni ya fara bani shawarwari. Sai dai kawai shawarwarin da yake bani na shi yadda yake son ya yi rayuwa ne. Sai yake ɗaukowa yake ɗora min ni ma in yi irin wannan. So kin ga ba zai a ce ɗabi'a ta ta zo daidai da nashi ba.
Kowa na da
Ɗabi'ar wani ba zai yi kama da na wani ba. Kowa da yadda Allah ya yi shi kuma kowa da hangen da yake yi a cikin wannan masana'antar. Shi yana kallon ya zan tsaya a iya limit ɗin Kannywood. Ya kamata in tsallaka in yi kaza, in yi kaza, in yi kaza. To har ga Allah ni ina da limit na duk abin da nake a duniya. Kuma idan Allah ya bani iko na kai gurin, to babu wanda ya isa ya sa ni in ƙara gaba. Ni na gode wa Allah a iya wurin. Na sani cewa idan ina buƙatar ɗaukaka ta ta ƙara gaba, ta ƙara nisa, sai na tsallaka daga inda na tsaya. Amma sai na bar Allah, sai na bar al'ada, sai na yadda da cewa mutunci na ba komai ba ne. To ina da ‘ya'ya, shi ba shi da aure, babu ‘ya'ya, ballantana ya tunanin cewa akwai wani abu da ake ƙin aikatawa saboda zuri'a da kuma me za ka mutu ka bar wa ‘yan uwanka. Ba ma ‘yan uwana ba, in mutu in bar wa musulmai abin da za a riƙa zagin su da shi ma kaɗai kuskure ne. So in ana zuwa ƙarshen Kannywood, ina nan a ƙarshen ta na sagale.
Kuma ka san ka bashi tsallaka.
Ba na buƙatar tsallaka saboda dole sai na bar Allah, sai na bar addini na, sannan zan iya tsallakawa. Ba ni kuma da wannan ra'ayin.
Amma baka tunanin akwai hanyoyin da zaka iya tsallakawa ba tare da hakan da ka faɗa ba?
Babu wata hanya da na isa tsallaka wannan gurin ba tare da na bar Allah ba. Kuma duk wanda ya tsallaka.
Ya bar Allah. Bari miki misali, although ba zan kira suna ba saboda na ga abin da kiran Akwai mutane da suka yi irin abin da musulmai, ko in ce addini bai so, suna da yawa cikin masana'antar mu.
Gudun kai ya ƙara faruwa.
Na tabbatar da 'yan kallo za su iya pointing ɗin mutanen da suka yi irin waɗannan abubuwan, taɓa mata, kissing ɗin mata, runguma da shauransu. Menene abin daraja ya ƙara musu ko mutuncinsu ya zube? Mutuncinsu ne ya zube a gurin 'yan kallo. Ni kuma wannan gurin da 'yan kallo suke min kallo a matsayin musulmi ne ni mai ƙoƙarin gudun aikata ba daidai ba. A haka nake so in tsaya da taimakon Allah har in koma gare shi.
Allah ya baka iko.
Wannan shine fata na, shine abin da nake tsari. Ban san abin da za a iya bani in yi crossing wannan line ba.
Ba abin da za a iya baka kai crossing wannan line.
Babu shi Wallahi. In kuma kina da so a je ki gwada ki gani.
A'a to, ni dai ban da su. Amma ba za a rasa masu su.
To su gwada su kawo min wasu billions of naira su gani zan iya crossing wannan line.
A to, already ma tun daga farko ka ce ai ba kuɗin da zaka wannan ɗin da zaka yi crossing.
Babu shi wallahi.
Ka riga da ka kai matakin da kake so ka
Na kai, na gode wa Allah. Wanda yake ƙoƙarin ya tsallake ya fi ni, ni ga inda na tsaya, zai iya zuwa har ya wuce ni.
Ya wuce.
Ba abin mamaki ba.
Babu hasada, ba maganan tsaida wani.
Babu. Hasada me? Allah ya riga ya baka ka kai wuri, kuma wani ya zo sai kai bakin cikin kare wuce ka ko kare kamo ka. A'a.
A matsayinka na jarumi, ka daɗe a harkan fim, ka daɗe a masana'anta, amma akwai masu tasowa yanzu. Kai on your own, kana taimaka musu gurin su ƙara su ma su samu fili su yi abin da ku kuka yi? Kuna taimaka musu ku sa su akan hanya su yi yadda ya kamata? Me kuke yi a matsayinku na ku da kuka daɗe a cikin wannan?
Eh, da na yi amma na daina.
Menene dalili?
Saboda mutane da yawa suna kallon yadda a kudancin Najeriya ake taimakawa artist suke kaiwa ga wani wuri. Su suna signing artist ne don su yi amfani da shi su samu kuɗi ko abin da suka kashe masa su samu riba. Mu kuma a nan dan Allah muke yi, babu sisi, babu abin da mutum ya maka a rayuwa. Kawai idan ka ga yana da talent ka ɗauko shi ka ba shi gudunmawa, ba dan wata rana ka yi amfani da shi ka samu kuɗin da ka kashe masa wajen promoting ɗin shi ba. So a lokacin da na yi dai, akwai artist da yawa waɗanda na ba gudunmawa, amma ba tsayawa nake akan artist guda ɗaya in ce shi zan yi ta promoting ba, saboda ba signing ɗin shi ne ba. So babu yadda za in tsaya kawai in ta ba shi gudunmawa bayan na san akwai inda zai je ya zama na cewa ni kaina ba ni da mutunci a gurinsa. So idan na ɗora kamar matattakala ne, a ce sai ka taka matattakala 100 za ka je guri kaza. Idan na pushing ɗinka ka je gurin 20, sai ka ƙarasa sauran.
Ka bar shi ya ƙarasa.
Eh, in ka samu wani a gaba ya tallafa maka ka ƙara gaba, fine. In baka samu ba, ni iya inda zan iya maka kenan.
Ka yi naka.
Shikenan.
To amma ka ce ka ɗan yi aurarraki ya kai guda shida ko bakwai. To dukkaninsu za a iya cewa problem ɗin daga kai ne, ko kuwa har yau ba ka yi dacen mata ba ne ba?
Duk daga ni ne. Kin san ba zan iya zancen na a media ba saboda ba yau ba ne. An yi da yawa. So ba ka da dalilin kullum sai ka fahimtar da mutane cewa ga dalili, saboda lokacin da za ka yi auren nan ba ka shawara da 'yan media ba. So don ka samu matsala a aure ba za ka zo ka yi wa 'yan media bayani ba. Ka bar da kowa da tunaninsa da fahimtarsa. In ka fahimta abin daidai, fine. Idan baka fahimci, ka fahimce shi a baibai, duk ya kai ka ji kai menene ba Hausan ma ya ɓace mu. Da za a yi converting ɗin ɗaukaka na ya koma ta wani ɓangare, da ana haka da zan so a cire shi daga cikin harkar fim a sa shi ta wani ɓangaren. Bakin ɗan adam masifa ne. Ko da a ce yabonka ake yi, wannan kiran sunanka da ake yi ba abu ba ne mai kyau.
Akwai wani Soja Boy ya fito ya yi bidiyo, ya yi maganganu da dama a kanka har da ɗan zage-zage.
Kuskure ne kuma daga ni ne.
O, daga kai ne?
Yes.
A to, ni ma dai ban sani ba.
Kuskuren kawai shine ni ban ci mutuncin shi ba, kwatance na yi da shi. So ban san cewa jira na yake ba. Already ya riga ya ɗama bama bamai da iguwa iguwa. Na idan na yi crossing ɗin Line ɗin shi ko sunan shi na kira zai min irin wannan cin mutuncin da tozarcin.
Da
Kuma na gode wa Allah saboda kin san kana rayuwa da mutane. Za ki ga mutum yana nuna maka soyayya kamar zai mutu, amma ƙarya yake yi. To wata rana zai fasa kanshi ya nuna maka yadda yake kallon ka a zuciyarsa.
Shin Rarara mai gidanka ne, yaronka ne, abokin aikinka ne, yaya alaƙar ku take?
Farkon alaƙata da shi a matsayin fan ɗina ya zo, masoyina ne. So ana zuwa ana ce ma wannan mawaƙin nan da ya waƙar kaza da kaza, wallahi fan ɗinka ne, yana son ganin ka. Kin san Bahaushe ya ce yaro da kuɗi abokin tafiyar manya.
Haka.
Eh to.
Da fatan kun ji irin zantuttuka da kuma batutuwa da shi jarumi Adamu A. Zango yake yi. Menene ra'ayinku game da batutuwa da kuma zantuka da yake tattaunawa da gidan TV nan? Inda yake zayyana wato baƙin cikinsa game da martani da shi Soja Boy ya masa. Duba da yanayin yadda ake ciki ƙwarai da gaske matuƙa gaya bai ji daɗin irin martani da Soja Boy ya masa ba. Duba da yanayin sun tattauna matsalolinsu a sirri, sannan ya fito ya faɗa wa duniya. Haka zalika matsalan aurensa inda yake fuskantar ƙalubale da kuma ƙaddara. Sai dai mutane sun ƙi yi masa uzuri game da yadda Allah ya tsara komai kuma yake tafiya. Yadda Allah ya tsara abu haka yake tafiya, babu mai canzawa. Amma mutane suna rashin yin amfani da wannan wato tauhidi. Menene ra'ayinku a game da abubuwan da ya faɗa? Shin kuna kallon gaskiya ne ko kuma yaya? Adamu A. Zangon dai an masa shaidan faɗan gaskiya, bai cika ƙaryayyaki a kafafen sada zumunta ba. Za mu so da ku faɗa mana ra'ayoyinku sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa da za mu ci gaba da kawo muku labaruka daban-daban na arewacin da Najeriya da ma na Kannywood.